Duk rikicin da musulmi zai dan uwansa musulmi, duk irin fahimtar da za a samu na saɓani, to dan uwansa musulmi ya fi kusa da shi akan wani. Kamar yadda kuwa idan aka samu wanda bai yarda da Allah ba, to wanda ya yarda da Allah ko da a gurɓace ne, to babu shakka ya fi kusa da shi. Kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin sun fi kusa da Romawa akan Farisawa. Insha Allah idan mun zo kan aya ta gaba, za mu ji irin yadda kissa ta kaya wadda ke nuna wa musulmi dole a ko da yaushe ya dinga sanin wanda ya fi kurkusa akan wanda ke nesa.
في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya bayyana mana cewa su Farisawa masu bautan wuta sun yi galaba akan Romawa, wadda su ne aka ba ma littafi, ahlul kitab. To su mushrikan Makka suka ɗauki wato buki da murna, kuma buki da murnan ba wai dan kaɗai 'yan uwansu masu bautan gumaka da wuta sun yi nasara ba, a'a, su ma a nufinsu kenan idan aka buga tsakaninsu da waɗanda suka yarda da Allah ta'ala, to su ma za su yi nasara. Ina fata an fahimci karatun da kyau. Yawa, bayan murnan wancan da ya faru, to da za ta ɓaci a ce tsakaninsu da su musulman Makka su ma a kwama, to su ma za su yi nasara. Kaga wancan tunanin har ya kawo ga wani tunani sabuwa. Wannan shi yasa kullum musulmi ya zanto waye a duk inda yake, kar ya ce a komai daidai ne, a ka dubi dama dama. Idan alkhairi ne ka ɗebi mafi yawa, idan sharri ne ka ɗauki mafi ƙaranci wadda ta zamanto dole a kanka. Allah ta'ala ce fi bid'i sinin fi adnal ardi. Wannan galabar da Farisa suka samu akan Romawa sun same shi ne a cikin mafi kusantar ƙasarsu, bi ma'ana ƙasar da yake kusa da Farisawa, wadda ƙasar Romawa ne, a wannan ƙasar suka yi yaƙi suka samu nasara, ba tsallakewa suka yi ba. Yasa malamai suka ce daman Sham ƙasa ce wato yadda yake ta Roma, wadda Suriya sun haɗe da ita. Su kuma daman su Farisawa tun a wannan lokacin suna da wato ainihin iyaka tare da su. Sai suka yi nasara akan wani shashi na ƙasan wato ainihin su Romawa wadda ke kusa da su. Kamar yanzu a ce, Allah ya sauwaƙe, yaƙi tsakanin wata ƙasa da ƙasa wadda yake suna da wato ainihin iyaka, sai a ɗan figo local government da ke kusa da wannan ƙasar, sai a ce nan mun yaƙe su, mun yi nasara a kansu. Haka ya zanto sun yi nasara akan wani shashi na ƙasar wato ainihin Sham, su Farisawa. Allah ta'ala ya ce wa hum min ba'di galabihim sayaghlibun. Bayan galabar da suka yi su Farisawa, bayan sun ci Romawa yaƙi, to su ma za a ci su yaƙi. Wannan sura ta sauka ne a Makka. Idan mutum ya hasasan yadda abun ya kasance bisa tarihi na malamai daban-daban, kusan kace a shekara ta 7 da da'awa a Makka wannan abun ya faru. Kusan wato ainihin shekara ta 7 da soma da'awa a Makka abun ya faru. Saboda haka lokacin ana cikin tsananin jijjiga musulmai da wahal da su da azabtar da su a Makka. To sai kuma ga ƙarin nasara ya samu ga mutanen Makka na cewa yadda aka yi muku a can, to mu ma haka za mu muku. Tunda su sun yarda da littafi, an yi galaba a kansu, kuma kun yarda da littafi, za a yi galaba a kanku. To sai Allah ta ya saukar da bishara, ya saukar da wato albishir cewa kada ku damu, yadda kuka yi baƙin ciki a yau suna farin ciki, to su ma za su yi baƙin ciki ku yi farin ciki. To kaga abin bai faru ba.
Aka saukar da wannan aya, sahabbai suka yadda. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya ba su labari shine farkon wanda ya yadda. To akwai kafiran Makka masu hali, akwai irin su Ubayy bin Khalaf, mai dukiya ne, yana bakin kafiri. Shi kuma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu su ne lambawan a sahun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai shi Ubay da Sayyidina Abubakar sai suka yi ƙura, wato kamar ka ce caca, domin lokacin ba haramta caca ba, giya ma ana kwankwadanta a lokacin. Hasali a lokacin ma babu azumi ba, a riga an farlanta azumi ba, ba hajji ma lokacin ba a farlanta shi ba, domin wa'annan abubuwan daga baya ne aka farlanta su a ina? A Madina. Sai suka yi ƙura, shine ka saka in saka a gawaye zai nasara. A Sayyidina Abubakar ce da shi, mu ma za mu yi galaba akan kamar yadda kuka yi galaba akan abin nan Romawa, to Roma za su yi galaba akan mene? Akan Farisawa. Saboda haka sai suka sa raƙuma 10 na cewa idan ba a yi galaba akan Romawa ba, za a ba ma wani, za a ba ma Khalaf, Ubay bin Khalaf, za a ba shi wani raƙuma. Idan kuma Romawa suka yi galaba akan Farisawa, za a ba ma Sayyidina Abubakar. Wato sun kawo biyar biyar an zuba. Da ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ce da shi, a'a, shekaru nawa kuka yi? Sai ce mun yi shekaru 3 ne. Sai ce a'a, ka ƙara shekarun zuwa 9, sa'an nan a ƙara raƙuma, domin wanda zai asara ya asara da kyau. Shikenan aka ƙara raƙuma, aka ƙara shekaru zuwa shekara 9, cewa nan da shekara 9 to a Romawa za su rama abin da aka musu. Ina fata an fahimta da kyau. Yawa, shikenan sai aka ƙara shekaru, aka ƙara raƙuma. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. Ba a tashi yin galaba akan Farisawa ba sai bayan shekara 7. In ka haɗa bakwai da wannan bakwai za ka samu 14. Annabi sun ya da'awa shekara 13 a Makka, yana shekaran ta farko a Madina. Malamai suka ce dab da ana yaƙin Badr aka yi nasara akan kafiran Makka, su ma kuma Romawa suka yi nasara akan Farisawa. Sai zanto shekara ne na murna ga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga murnan mun danne ku a can, ga murnan mun danne ku a nan wajen. Saka aka ce wa'annan raƙuman an ba da su da Sayyidina Abubakar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin an riga an haramta caca, sai ya ce ya yi sadaka da su. Duk wannan yana nuna mana tarihin mu mai tsafta ne, kuma tarihin mu Qur'ani ya tabbatar da mafi yawancinsa, sa'annan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su. Amma darasi anan shine kullum ka zamanto mai jibantan wanda yake mafi kusa da kai.